To ga takaitattun labaran tare da ni Kabiru Basiru Fulatan. Masu gidajen mai a Najeriya sun koka kan rashin samun ciniki sakamakon yadda wasu daga cikin 'yan Najeriya suka ajiye ababen hawansu. Hakan na zuwa ne dai a lokacin da matsin rayuwa ke ƙara ta'azzara a Najeriya sakamakon janye tallafin man fetur da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta yi. A yanzu haka dai farashin litan man fetur ya haura ₦1,000, yayin da kafin janye tallafin man fetur 'yan Najeriya ke siyan man fetur ɗin a kan ₦200. To a nan kuma hukumar kula da harkokin sadarwa ta Najeriya ta haramta wa 'yan Najeriya 'yan ƙasa da shekaru 18 karɓar layukan sadarwa da muka fi sani da SIM card. Rahotanni daga hukumar na nuna cewa ɗaukar matakin baya rasa nasaba da rashin tsaro da ake fama da shi a cikin ƙasar. Yanzu haka dai an ba wa iyaye damar sa ido a kan wayoyin 'ya'yansu. A cewar hukumar ta NCC, babban manufar ita ce kare ƙananan yara da kuma ƙarfafa tsaro a ƙasar. Hukumar dai ta daɗe tana sauya manufofinta na sadarwa domin yaƙar matsalolin tsaro a Najeriya. To a nan kuma kamfanin samar da wutar lantarki na TCN a Najeriya ya ce ya haɗa kai da ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu a ƙoƙarin da yake na gyara katsewar wutar lantarki da ta shafi wasu jihohin arewacin Najeriya. A ranar Talata da ta gabata ne wasu ɓata gari suka lalata babban layin Shiroro Mandu da ke bawa yankin wutar lantarki, a cewar TCN. To ƙarshen takaitattun labaran kenan tare da ni Kabiru Basiru Fulatan. Za ku iya ziyartar shafinmu na yanar gizo a www.indaranka.com domin samun wasu labaran, ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter da Instagram har ma da TikTok, ko kuma a shafinmu na YouTube Inda Ranka TV.